Hana mu jin waƙoƙin Arewa, an hana mu hawa kan waƙoƙin Arewa. Ni kun ga daga yau daman a kudu Tiwa Savage da Davido su ne fans ina. Yanzu ɗabi'ansu zan ringa ɗaukawa, dressing ɗin Tiwa Savage da Yemi Alade su zan ringa ɗaukawa, tunda su ne fans ina, tunda su yanzu a duniya a TikTok su ba sa yin laifi. Mu masu yin laifi su ne su Gwanja, su mawaƙanmu na Arewa, su ne idan suka yi waƙa a ce su suke lalata mu. To ni yanzu waƙoƙin kudu zan koma hawa, zan koma yin TikTok, zan koma ji, tunda su ne su ba sa yin laifi. Wanda ya kawo TikTok Najeriya shi ma duk wa'annan mutanen su tunda ba su da laifi, to ni can ta kudu zan koma. Ku da za ku iya hawa waƙan Arewa ku zauna a ciki, a zo ana kame, ana bin ku har gidajen iyayenku ana kama ku, to ni ku.
Yawwa, ya sunanki? Ya kuke da Momee Gombe? Mamaki ce Momee Gombe? Mamaki ce fa kika ce? Kin san Momee Gombe? Momee Gombe fa wannan fim na Hausa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, yau zan zo muku da wani sabu wanda zai baku mamaki. Momee Gombe dai da kuka sani, Momee Gombe a Kannywood, Momee Gombe a fim na Hausa. Momee Gombe da take ta ikirari ita budurwa ce, ita budurwa ce, ita budurwa ce. Wasu ce jawara ce, ta yi aure ta fito, waye waye waye. To yau zan bayyana muku da ɗiyan Momee Gombe wanda tana under 12 years, ta kai darajar shekara 12. Kun ganta. Tana zaune a nan cikin garin Gombe, tana gidan kakanninta. Ɗazu ne na gamu da ita nake tambayar ta. Yarinya, ko ba haka bane ba? Kina zaune a ina ne? A gurin kakanninki? Ki ɗaga murya, ina so in gabatar masu da ke ne. Kina zaune a wajen suwaye? To kun ga siffar Momee Gombe, kuma kun ga ɗiyar Momee Gombe. Wannan ita ce ɗiyar Momee Gombe, wato first daughter ga Momee Gombe kenan. Momee Gombe dai wannan tako da kuka sani fim na Hausa. Ga ta ga ɗiyarta, wanda kuma bai yadda ba sai ya duba kama.
Me sunanta?
Me sunanki? Sunanta Aisha, amma ce mata ake Aisha Momee Gombe. Kun san gidan Bahaushe ya kasance har ma wasu na zolaya ta, suna kiranta da cewa wai Momee Gombe. Wasu ma Momee Gombe suke kiranta kai tsaye. Ga ya sunanta Aisha Momee Gombe. Yarinya, sunan babanki fa? Sunan babanta Sabitu. Kaga kenan before Momee Gombe ta auri wannan mijin nata da ta ta shouting da shi a social media, sai da ta auri Sabitu baban wannan yarinya kenan. Da ta zo ta haifa wannan yarinya, sai ta fita ta auri wancan, shine wanda ya je ta shouting da ita a social media ya ƙara ɗaga sunanta. Saboda shouting da mutum a media yana saka kai suna.
Bili wannan bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a koyaushe dai muna ba wa masu kallon mu haƙuri idan muka yi ba daidai ba.
Jiya akwai wasu ɗan kuskure da aka samu, matsala ta tangarɗar na'ura, shi yasa ba a saki sanda ba. Amma da Allah da Annabi ku yi haƙuri. Yau idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 sanda.
Insha Allah minti ɗaya ba za a ƙara ba inda rabbana.
Eh, ba wala.
Gari akwai mutum.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ga mu ga Magajin Ƙulu. Mun yi hira da shi yau kuma ƙarfe 8 na daren yau za mu saki hirar nan. Yauwa za ku je maganganu da ya faɗa masu ma'ana daga bakinsa. Gaya musu masu kallon ka.
A sunana Magajin Ƙulu ɗan gado.
Gaskiya ne.
Domin haka a biyo mu a channel mai suna a Gidan Hada-Hada TV.
TV.
A biyo mu a sunan channel ɗina mai suna Ƙulu Entertainment TV.
Ƙulu Entertainment. Eh, yauwa.
Sunan ɗaya tashar a Siniya Ɗanbare. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa, don haka kar ki sake a baki labari. Hiran nan ta ba da ma'ana, an faɗi abubuwa wanda mutane kun kalla za ku ƙaru. Ga Magajin Ƙulu.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa.
A biyo mu a sha kallo.
Domin gode.
Lafiya.
Lafiya kalau. Yau ma'aikaciya ta zo asibitin nan?
Eh, ƙwarai kuwa ta zo, amma ta nemi alfarma za ta je biki ne.
Ka tabbata tana gidan bikin?
A'a, gaskiya ba lalle kuma ba tabbas.
Ba damuwa, je ka.
To, huta.
Yanzu yallaɓai ya za a yi kenan?
Ni ina ganin shawarar da zan baka shi ne, me zai hana kullum idan mun tashi daga aiki ka zo ka dinga ɗaukar ta ka tafi tare ko da.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Husaina Adamu, jaruma a masana'antar fim. Albishirinku masoya na gabas da yamma, kudu da arewa, gobe za a saka muku da Gidan Hada-Hada ƙarfe 9 na dare.
Gidan Hada-hada kashi na 19, wato episode 9, episode 19 kenan, ƙarfe 9 na dare, insha Allah. A tashar mu mai suna Gidan Hada-hada TV. Don haka kar ku sake a baku labari ƙarfe 8 na dare. Domin ni ma ina kalla kuma ina jin daɗinsa. Abin da ya burge ni da fim ɗin Gidan Hada-hada, me sunanka? Fim ɗin Gidan Hada-hada, wato 'yar auta na shirin Gidan Badamasi inda ta fito likita. Gidan Hada-hada TV, ku kalla ku danna subscribe. Don haka mun gode. Abin da nake so ku sani masoya, ku dinga bibiyan Gidan Hada-hada a tashar mu na Gidan Hada-hada TV. Na gode. Har yanzu bai kai ba.
A Gidan Hada-hada TV ake kallon wannan shahararren fim mai suna Gidan Hada-hada. Ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-hada, Husaina Adam. Ga ta nan da kanta ba saƙo ba, kuna gani kun ga celebrity jaruma wacce duniya ta sani kuma take yayi. Jaruma, Allah yadda nufi, Allah ya tabbatar da alkhairinsa.